Wanda ya hau social media tare cewa ne maganan gona shagaltar da ni, amma dai waɗansu sun turo mu abubuwan da ya ɗan gudana dangane da matsala na ɗaukan hoto. To shi ne ke son ya tsokaci a kai. Amma ni wanda ya ɗauki hoton tare da ita amaryansa ko matarsa, ni ba shi ban mamaki ba. Ni wanda ya ban mamaki, su waɗanda suka fito suke magana a kai, su suka ban mamaki. Me yasa suka ban mamaki? Mutum ne ya bayyana aƙidan babarsa, ya bayyana aƙidan babansa, ya bayyana aƙidan gidansu. To me abun magana a kai? Aƙidan gidansu ya bayyana, aƙidan babansu ya bayyana kan hoto, ko ba haka ba ne? In kawo social media, ga hoton baban nasa a cikin ruwa, ba ma riga a jikinsa, ko ba ka yi faɗa ba? Ko ba ka yi aikata ba? Ya fito ma ce shi a wannan zamani ba zai iya ce hoto haramun ba ne, da bakinsa ya faɗa. Har ma ya zo ya yi wa Sheikh Usaimin ƙarya akan cewa Sheikh Usaimin ya halatta mai hoto. Na ɗauko littafi a nan na karanta na Sheikh Usaimin da ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa, ya ce waɗansu suna masa wata irin fahimta akan maganganun da ya yi kan hoto, suna ce ya halatta hoto. Ya ce to wannan magana da na yi, idan ita ce ake ganin na halatta hoto, to na dawo na janye, hoto haramun ne. Mun karanta a nan ko ban karanta ba? Amma duk da haka mun karanta wannan, da ya jingina wannan magana ji Usaimin, shi ya dawo? Bai dawo ba. Saboda haka wannan abin da wannan yaro ya yi, aƙidan babansa ya bayyana, aƙidan gidansa ya bayyana. Sai dai kuma wani abu da shaiɗanun mutane suke ba da amsa, dukkan su amsa ɗaya ne. Duk wani shaiɗani amsarsa ɗaya ce. Idan aka yi wani laifi, to abin da shaiɗanun mutane suke zarga wanda ya bayyana da wannan laifin. Bari in ba ku misali, dan ɗauko daga gindi. Akwai ɗan dariƙa a Kano wadda Voice of America sun yi hira da shi, wadda ake ce masa, almajiran suna kiransa Allah, suna kiransa Allah. Sai ɗan jarida yake ce masa, "Kana da sanin cewan almajiranka suna kiranka Allah?" Sai ce, "Eh, suna faɗa a ɓoye, amma sai suka fito suka bayyana, to laifin su bayyanawa ne." To kaga kenan in ka dubi wannan shedani, a wurinsa ce masa Allah ba laifi ba ne. Me laifi? Bayyanawa. To wajen masu hoto ma, shedanu masu yin hoto, ba hoto ne haramun ba, a fito a bayyana shi. Bari in baku misali. Akwai wani malami a Gombe, har hotonsa aka ɗauka tare da matarsa ta aure suna cin abinci. Amma da ya zo kare kansa, da ɗalibai suka zo kare kansa, sai suka ce ai waɗanda suka fito da hoton shine suka yi laifi. Kaga shi a wurinsa hoton da ya ɗauka da matarsa ba laifi ba ne, masu bayyanawa suna laifi. Akwai wani malami ma a Kano, aka ɗauki hotonsa da karuwai da 'yan fim da 'yan kaza. Da hoton ya watsu, aka fara masa magana, sai ya fito ce to ai waɗanda suka bayyana su ne da laifi. Bayan ka ba ko wani malamin ma a Kano shi ma wanda yana iddiyayin suna, shi ma ka ɗauko hotonsa da iyalinsa lokacin da ya aure, sai ya zo yana kare kansa yana cewa wai ai matarsa ne, sun ɗauki hoto ne lokacin aure, shi bai san ma an bayyana ba. Kaga nan yana nuna maka cewa hoton da ya yi da matarsa ba fa haramun ba ne, laifi menene? Bayyana. To duk waɗannan shedanu in ka same su, amsa ɗaya suke bayarwa: bayyana abun, a yi magana a kai shine laifi, amma tsantsan abun a wurinsu ba laifi ba ne. Shi wannan da aka nuna hoton matarsa, ai ɗaukan hoton aka, idan aka ɗauka wajen buɗan kai. To ko a ɗaki, shin ya halatta ka ɗauki hoto da matanka ko a ɗaki? Haramun ne. To idan ka ɗauka, me laifin wanda ya bayyana? Kai me yasa ka ɗauka? Da baka ɗauka ba zai bayyana? Nan an nuno shugaban wata ƙungiya, aka ɗauki hotonsa yana ƙwallo ball, sai aka yada. Bayan an yada, sai aka zo cewa ana bashi uzuri, ai shi bai san ma za a ɗauka ba, bai san kaza. Oh, bai sani ba, me yasa yayi? Shi kansa wanda ya ɗauki hoton yada, ai ya san aƙidarsa game da hoto. Da ya san cewa hoto haramun ne, zai ɗauka? Zai yada? Ɗauka ma ba zai yi ba. To shi wannan me yasa ya ɗauki hoton har da abokansu suka yada? Me yasa ya ɗauka? Oh, wato a wurinsa ɗaukar hoton ba haramun ba ne, yaɗawa ne haramun. Wannan shine shaitana, sunansa shaitana, shaiɗanci ne wannan. Ka yi laifi ka ɓoye laifinka.
Aka samu wani shedani ya zo yana cewa wai to ai hoton nan an yi saɓani a kansa, wasu kaza sun ce kaza. Ha, to manzo Allah dai bai saɓani da kowa ba. Manzo Allah ce kullu musawwirin finnari, dukkan mai hoto yana wuta. Bai saɓani da kowa ba. Manzo Allah ce kuma ce la'anallahu almusawwirina, masu hoto Allah ya tsine musu albarka. Idan ba manzo Allah ya saɓani, manzo Allah bai saɓani da kowa ba, sahabbai bai saɓani da kowa ba kan hoto. Ƴan baya ne suka zo suka yi saɓani tsakanin su, amma manzo Allah bai da saɓani da kowa. Har na ga wani malami a Sokoto, abun kunya, ana ta yada hotonsa, wai Pantami ya kai masa ziyara, sai suka je suna ɗaukan hotuna. Sai aka saka aka da kasa ɗinsa da yake cewa hoto Allah ya tsine wa mai hoto. Na ce to ka tsine ma kanka kenan, kai tsinanne ne kenan ko? Har ma yake cewa duk wanda zai kawo masa ziyara kada ɗauki hotonsu. To ya kai da Pantami ya kawo maka ziyara ka ɗauki hotonka? O abun ma akwai 'yan yar gida ko? Wato wani ya isa, wani bai isa ba. Wallahi waɗannan mutane suna zuda mutuncin su ma al'umma. Amma daɗin abin mu, jama'a suna gane su, suna gane su. Kai ne da bakin kace hoton nan haramun ne, kace manzo Allah, ka ja hadisin da Allah manzo Allah ya tsine masu hoto, kuma ka zo kake ɗaukan hoton. Me za ka ce ma al'umma? Me za ka ce ma al'umma? Gashi nan ku hau kan social media ku gani. To waɗannan malamai su suke karantar da mutane, kuma a wurin su ake ɗaukan addini. Wallahi cin amanan addini kuke, kuma kuna zu da mutuncin addini, kuna zu da mutuncin kanku. Sai sa ni yanzu alhamdulillah ɗan rayuwar da ta rage mini, wallahi ba wani wanda isa masa mujamala a duniya ne, babu shi, wallahi babu shi. Sai sa waɗannan malamai yanzu kusa ni ba da alaka da su. Kai ni abin da nake ɗaukar su ma kusancin su ma yan iska ne ma ni nake ɗaukar su. Wallahi ni yan iska nake ɗaukar su. Domin duk mutumin da zai faɗi abu ya zo ya aikata shi, ya ƙaryata shi aikace, ni a wuri ɗan iska ne. Ya sa rigan malanta ne don ya ci abinci, don ya samu ɗaukaka kawai. Amma ba yadda balle hoton nan shine asalin fara bautan wani wadda ba Allah ba a duniya. Wani ahli suna da yi wasa da shi. Farkon bautan wani ba Allah ba hoto ne, kuma ka zo kake wasa da shi. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kaseera. Kaje ka duba tafsirin malamai akan wannan aya, je ka duba Sahih Buhari. Farkon waɗannan mutane Wudda, Suwa, ya gusa, mutane kirki da aka yi hotonsu, daga hotonsu da aka fara bautansu. To ka gaya ma ahli sunan kirki da yayi wasa da hoto, har ka ce wai an kawo saɓani, saɓani da uwarwa aka yi sabanin? Manzala da bai saɓani da kowa ba. Kalmar.